أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما وما تحت الثرى، والصلاة والسلام على نبينا خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Dumbin godiya da yabo su tabbata ga Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah kuma su tabbata bisa ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama, da shi da iyalan gidansa da sahabansa da waɗanda za su bi kan tafarcinsa duka har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, yan uwaye, ina muku gaisuwa na musulunci, gaisuwa na mutanen aljanna, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan mun wuni lafiya, barkanmu da shan ruwa, barkanmu da warhaka, yan uwaye na da muke kan wannan daddale mai albarka, Jam'iyyatul Hidaya. Allah ya karɓi azuminmu, Allah ya karɓi kishirwanmu, Allah muna roƙon shi ya karɓi bautanmu. To ina ji yau Ramadan ta samu kwana 10, muna roƙon Allah ya sa albarkun da ke ciki da rahman da ke ciki da dukkan alhairun da ke cikin wannan kwanaki, muna roƙon Ubangijinmu Allah ya sa mun samu, Allah ya sa ba mu yi kishirwan banza ba. Yadda Allah ya nuna mana wannan kwana 10 na rahama, ko da yake ma wasu suna ce bai inganta ba, muna roƙon Ubangiji kuma ya nuna mana sauran ranaku ko kwanakin kuma da suka saura gaba. Allah, mun gode maka da ka samu muka yi Ramadan muka kai kwana 10. Ya Allah, muna roƙonka, Allah muna roƙonka da girmanka da darajanka da sarautanka, ya Rab, mun roke ka ka yafe mana, ka bari kuma sauran kwanakin ga da ya saura gabanmu, Allah ka sa muna cikin wanda za mu kare shi. Bayan haka ka karɓi roƙonmu, bayan haka ka karɓi dukkan sadakokinmu, bayan haka ka karbi dukkan duk alkhairun da za mu yi cikin wanga wata, ka kara ba mu ƙarfi. Waɗanda ba su da lafiya cikinmu, Allah ka kara mana lafiya. Waɗanda ke da lafiya, Allah ka kasu kuma ka kara musu lafiya. Muna roƙon Ubangiji ka ba mu ƙarfin sayuwan dare, Allah ka ba mu ƙarfi wanda za mu duki mu yi bauta. Ina cewa barka da shan ruwa. Insha Allahu yau muna so mu tashi a cikin karatu inda muka saya shekaran jiya. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratun Naba'i da muka doko tiryan-tiryan. Cikin ikon Allah mun kai kan aya wanda Allah ya ce wa khalaqnakum azwaja, daga wurin ne inda muka dasa aya. To insha Allah kuma yau za mu wasala, za mu wuce mu ci gaba a cikin karatunmu da muke karanta. To cikin bayani mun yi bayani, muka zo muka kai inda nake cewa Allah ya halicce mu mata da miji mu taimaka ma juna, mu yi soyayya da juna, mu zauna da juna da limana, zamantakewa mai kyau, domin Allah ya yi tattalin aljanna ya bamu. To ciki inda na kai sakaran jiya na ce da yawa, so da yawa idan namiji yana taimaka ma matan shi, to sai ya zamo sabuwar magana a cikin dangi. Wani lokacin na ce lamari biyu ne, in ma ya zamo ya fito ga wasu waɗanda suke makwauta ko kuma dangi, ko in ma ya fito da ita matan nan da miji ke rayuwa da ita. Shine me so da yawa Kamar yadda na ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi na Aisha, idan Annabi ya shigo gida cikin wani hali yake? Ta ce yana cikin taimakon iyalinsa. Kaga tambayar na Aisha aka yi. Amma to so da yawa yau yanzu mafi yawanci matan aure, ko kuma mu ce ko haka dai, domin dubu duka mata ne, mace karama da mace babba, in ji maza wai duka halin su ɗaya ne. Sai kaga kamar a lokacin da namiji ke taimakonta, to she ya zamo broadcasting. Yawwa, kamata ne abuyoyinta su san cewa mijinta yana taimakonta, ai ita mijinta na mata wanke-wanke, ai ita mijinta yana mata kaza, ai ita mijinta yana mata kaza. To yin hakan nan idan ya shiga in ma kunnin dangi ko kuma ya shiga kunnin miji, yakan iya ya bari taimakon da yake miki da tausayawa yakan bari. Wannan kuma ke kan bari wasu maza kuma ke cewa ba za su taimaka matansu ba, ballantana ta sai da su a wurin abuyoyi. A ya mai gidan? Ta ce wallahi yana nan, wallahi ai ni na fito ma na bar shi gida, wallahi yana nan yana da tattaimakawa, yana da aikin ma shi na barmawa. To wannan ba daidai ba ne, wannan ba shi ne bajinta ba. Idan mijinki yana kama miki gida ko yana taimaka miki gida, ya zama abin da za a dora shi faifai, kowa ya san kamar mijinki yana yi. To yin haka yakan iya bari namiji ba zai taimaki matan shi a cikin rayuwa ba. Domin saboda akwai wani abin nan kisa da zan baku wanda yake ba wai kisa ne wanda yake ya faru. Wani samari ne ya auri matan shi, yana taimaka mata wurin girki, yana taimaka mata idan ta yi girka. Mu kamar mu nan Ghana muna cin sakwara. Yawwa, muna cin sakwara. Duk wanda Ghana, Togo, Benin, na san sun san sakwara. Amma la'alla ban san ko Saudiya ko kuna cin sakwara ba, ko kuma la'alla ko kun ci sakwara, sakwaran ku yana yin daban da irin namu. Ko kuma yan Turai kuma da suka zauna gida sun san cewa ana cin sakwara daga Ghana. Yawwa, to bayan shi yana kan taimaka mata, inda duran da za su yi sakwara ne, to shi da kanshi zai tube rigar shi yana dakawa tana juyawa su yi girki fan. Sai wata ran ta yi girki ya dace da ba shi gida, sai yana wurin abokannin shi. To irin an je hiran nan, to sai ta kasa ta yi hankali kamar cewa a'a, tun da yau ba mijina na yi girki kuma gashi yana wurin abokanni sun je wani harka ne, to ashe ya kamata da ko ta nemi wanda zai taimaka mata. Sai ta aika yaro wai je kirawo shi, ta sauke abinci. Sai ya ce a je a gaya mata cewa yana tare da abokanin shi wani harka suke yi. Sai ta koma ta tura yaro ta ce a gaya mishi ya zo ya daka sakwaran nan, idan bai komo bai dawo ya zo ya daka sakwaran ba, ko bai zo ya daka sakwaran ba, to wallahi ita ba za ta daka sakwaran ba. Kun ga tun daga ranar mijin ya ce to tun daga yau ma na daina komi ma ba zan, yana zaune kawai sakankanin abokanin shi, ina ruwan yaro. Yaro kuma ya zo ce to wayan zo gaya maka sakwaran na faita ta soke, in baka zo kun daka sakwaran nan ba ita ba za ta yi daka sakwaran ba. Sai ya zo sai wani ya kalli dan wani ka, a ashe dama matan ka ma kai ke daka mata sakwara, ai kai ne ma ke mata komi gida. Sai ya ga kama a to tun da abin ya zama wulakanci to ba zai taba yi kuma ba. Yawa, kin ga wannan ba daidai ba ne. Suna nan iri-irin abubuwa haka da yawa. Ya akwai da yawan mata wanda yake mun ci kesin su da yawa irin wani abu haka. Kin ga namiji zai tausaya ma matan shi, wani lokacin tana ma bacci ya tashi ya kwashi kaya kasake ya wanke, to wallahi ya zamo bala'i. In ta taso kwana kuma baccinta ta iske yayi wanke-wanke, to sai ta doko kofi ko kenshi sai ta sunsuna ta ce ai ba ku wanke shi da kyau ba, yana karni. Wannan abin da ya faru ne yana nan da yawa yan uwaye. Shi saboda ga abubuwa duka yana daga cikin abubuwan da ke hana zamantakewa ta yi kyau. Yana da kyau. Yawa, wani lokacin kuma a'a, ba ita mace ne yake fitowa a wurinta ba, yana fitowa ga mu family ne. Idan aka ga namiji yana tamaka matan shi, To za a kira shi a mai hutuba, to ai za mu gaya maka fa, mace fa ba mata haka nan, mace ba a mata haka nan, in kai haka za ta rena ka, in kai haka za ta yi kaza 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 kaza, ko kuma to za a so zama ana cewa ai ta shanye shi, ai ta yi shiga kaza da shi, ai ta kare da shi, shi abin da ta faɗi. Idan mace kuma ta iya zama da mijinta, ta ba shi girman shi, ta iya magana, ta san rayuwa, dole mijinta ya tausaya mata, ya so ta da sauransu. Kuma yana da kyau mace duka idan kin yi sallah ki gaya ma Allah, Allah na roke ka, ka sa mijina ya so ni, ka doki soyayyar mijina ka sa cikin zuciya, soyayya na da tausayi na cikin zuciya mijina, ni kuma Allah ka sa son shi na gaskiya a cikin zuciya na, domin saboda zama su yi kyau. To ba zan dai sawaita kan wannan magana ba, saboda shi mu yi haƙuri, mu dangi da muke tare. Idan mata da miji sun yi aure ana soyayya, ana jin daɗin juna, to iyaye sai ku ji daɗi, ku gode ma Allah cewa ‘ya'yanku Allah ya haɗa an kullansu sun fahimci juna. Aiwa, sai a taya su da addu'a.